بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ga sunan littafin Arba'una Hadis na asali, Al-Arba'in fi Mabani Islam wa Qawaid al-Ahkam, shine sunan littafin na asali. Kamar yadda na faɗa, ya shahara da Arba'una Hadis, amma sunan shi na asali wanda Imam Nawawi ya sami Al-Arba'in fi Mabani Islam wa Qawaid al-Ahkam. Kuma kamar yadda na ga muku, asalin littafin na Ibn Salah, shi ya fara imla'in hadisai 26. Imam Nawawi ya zo ya karasa, ya kai su hadisai 42, suka zama hadisai 42. Sannan a Ibn Rajab ya zo ya ƙara guda takwas, suka zama hadisai 50, waɗanda ake ganin tushe ne a cikin abin da ya shafi addini. Koma kan sharhinmu na wancan hadisi, hadisin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. A lokacin da ya zo wannan mala'ika, jalasa ilan nabi sallallahu alaihi wasallama fa asnada rukubataihi ila rukubatai, ya jingina gwiwowinsa zuwa ga gwiwowin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wawada kaffaihi ala fakhizaihi, ya sanya tafukansa akan cinyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda anan na ce haka wasu malamai suka fassara cewa ya ɗauki hannunsa ne ya ɗora akan tafukansa, ya ɗora akan cinyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wasu malamai kuma suka ce a'a, ya ɗora ne akan a cinyoyinsa shi. Da haka wannan da yana nuna mana, wasu malamai na cewa wannan yana nuna mana zaman da ya kamata ɗalibi a gurin malami, irin wannan zama da yake nuna nutsuwa. Ya yi tambaya kan al-Islam. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa: al-Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'tiya az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bait in istata ilayhi sabila. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne musulunci. Duk wanda ya shaida da su, ya yarda da su, to ya zama musulmi. Idan mun duba za mu ga duk ayyuka ne da suke na zahiri. An tashhada an la ilaha illallah, ma'ana ka faɗi kalmar shahada, ka faɗa a ji. Mai da ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, sai ce fa iza fa'alu zalika ko fa iza qaluha. Sannan sallah ma za mu ga aiki ne da ake yi a fili, haka nan azumi, haka nan aikin hajji, haka nan abin da ya shafi zakka. Lokacin da ya faɗi wannan, sai ya gazgata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana shi mala'ikan ya cewa manzan Allah sadaqta. Wanda ya sa sahabbai suka yi mamaki cewa yana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma yana gazgata shi, kamar ya san abin da yake tambaya kenan. Saboda suna ganin kamata ya ce wanda zai tambaya tambaya abin da bai sani ba, ba ya tambaya abin da yake ya sani ba. To amma kasancewar suna majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su ce komai ba, suka yi shiru. Ya sake tambaya dangane da abin da ya shafi imani. A nan manzo Allah sai ya gaya mai rukunai guda shida na imani. Al-imanu billah. Al-imanu billah ya ƙunshi abubuwa guda huɗu: imani da samuwar Allah, imani da cancantar Allah da bauta, imani da ayyukan Allah, Allah yana da wasu ayyuka da yake banta da su, sannan imani da sunayen Allah da sifofin Allah. Sai wa mala'ikatihi, mala'iku. A nan an faɗi mala'iku, mutum ya yi imani da su gaba ɗaya, ya imani da waɗanda ya san sunayensu kamar wanda Alkur'ani ya tabbatar ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar. Waɗanda kuma bai san sunayensu ba, ya imani da su jimlatan, domin mala'iku suna da yawan gaske, ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa sama ta yi ƙara, kuma ya cancanta ta yi, ba wani guri daidai da gurin 'yan yatsu huɗu face akwai mala'ika a gurin, yana ko sujjada ko yana wani abu na ibadar Allah. Imani da littattafan Allah, littattafan da Allah ya saukar ga manzanni, san yadda Alkur'ani ya nuna kowane manzo yana da littafi da Allah ya bashi.
Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahum al-kitab. To imani da waɗannan littafi, Alqur'ani ya faɗa mana kamar Zabura, kamar Attaura, kamar Injila, kamar Suhufi Ibrahim wa Musa. Imani da manzanni, waɗannan abubuwa kowanne a ƙarƙashin shi akwai abubuwa da dama, ba ma yin tafsili ne, amma an koma littafi da za a ga bayanin da malamai suke yi. Imani na manzannin Allah, su ma Allah ya aiko manzanni masu yawa. Wasu Allah ya ba mu labarin su a cikin Alkur'ani, wasu kuma Allah bai ba mu labarin su ba, sai dai an yi mana ishara ga su, ma'ana ishara cewa sun zo dan wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Al'umma dai an samu masu gargaɗi da suka wuce a cikin wannan al'umma. Sannan Allah yana ce: alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum. Aga nabiyyin lahum ya nuna akwai wani annabi wanda Alkur'ani bai faɗi sunan shi ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kanat banu Isra'il tasusuhum anbiya'uhum. Banu Isra'il annabawan su ne suke jagorantar su. Kullama halaka nabiyyun ba'atha Allahu nabiyyan akhar, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Wannan yana mana akwai annaba da yawa da mun sani ba. To duk mutum ya imani da waɗannan. Imani da ranar lahira ya ƙunshi abubuwa da dama, tun da kan abin da ya shafi rayuwar barzahu, abin da ya shafi sirati, abin da ya shafi kabari, abin da ya shafi mizan, abin da ya shafi hisabi, abin da ya shafi alhaud, da waɗannan abubuwa da suke na ranar tashin alkiyama. Imani da bilqadar, mun ce ya ƙunshi abubuwa guda huɗu, kamar yadda malamai suka yi bayani cewa Allah ya san dukkan komai, Allah ya rubuta komai, komai yana faruwa ƙarƙashin mashi'ar Allah maɗaukakin sarki, sannan komai yana na a rubuce a cikin Alkur'ani, a cikin Lauhil Mahfuz. To da ya faɗi wannan rukunai guda shida, mun duba za mu ga su kuma duk suna da alaƙa da zuciya. Saɓanin al-Islam, waɗannan abubuwa ne na zuciya. Al-imanu billah wa mala'ikati wani abu ne da ake son ƙudiri ne na zuciya. Sai ce kayi gaskiya. Sai ce fa akhbirni anil ihsan, da ya mun mataki na uku, al-ihsan shine ce an ta'budallaha ka annaka tarah, ka bauta wa Allah kamar kana ganin shi, ma'ana kamar ga ka ga Allah madaukakin sarki. Fa in lam takun tara, idan baka ganin shi, fa innahu yarak, to shi yana ganin ka. Ma'ana ka bauta wa Allah kamar ga ka gashi. Wannan shine matakin farko, shine kuma wanda yafi girma. Yayin da zaka yi sallah, ka kaddara ga ka ga Allah. Yayin da zaka yi kaza, kaddara ga ka ga Allah. Kaga zaka yi matuƙa wajen kyautatawa. Idan kuma ba kaddara haka ba, to kaddara shi yana ganin ka. Kaga aka ce ana ganin ka, ba daidai ake a ce ga ka ga wannan din ba. Wannan na farko shine mataki na gaba, shine matakin da yafi na biyu. In baka hau matakin farko ba, ka hau na biyu. Alal akalli ka yadda Allah yana ganin ka, in baka iya ganin cewa ga ka gashi ba. Wannan shi ake kira al-ihsan, kyautatawa shine ihsani. Akwai masu tawilin wannan hadisi cewa masu cewa ana ganin Allah a duniya, suna cewa fa illam takun, in kai fana'i baka zama komai ba, shine illam takun tarahu, zaka gan shi. Ibn Hajar ya ce to ai sun karya da hadisi zu tarahu ya zo, sun wannan ce tarahu, domin suka ce tarahu larabcin ya karye. Fa in lam takun tarahu ya karye, dan jawabu shart yana zama majzum. Da haka fa in lam takun, in baka zama komai ba, kayi fana'i, tarahu zaka gan shi. Wannan fasara ce ta kuskure. Hadisin da Imam Muslim ya rawaito ya nuna manzo Allah yana cewa innakum lan taraw rabbakum hatta tamutu, ba za ku ga Ubangiji ba sai kun mutu. Jada sun yi tawilin wannan ba, hatta ta mutu suka ce ana nufin sai kun yi fana'i, shine hatta ta mutu.